Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani muhimmin jawabi nake so in yi game da wannan hoto da kuke gani, tunda ana cikin ayyamu tashriq, lokutan aikin hajji, abubuwa na hajji sun ƙare, yanzu sai harama na yunƙurin dawowa gida. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo mahajjatanmu Allah ya kai su da ya kai su kamar yadda ya kai su lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Kamar yadda na sha faɗa cikin karatuka na na baya, shi aikin hajji wasu al'amuran nasa idan ka gansu kakab ɗinsu suna kama da tashin kiyama. Kama da tashin kiyama kuwa shine yayin da zaka ga kowane irin mutum a wannan yanayi yakan aje duk matsayin da Allah ya masa ya saje da sauran mutanen da suke talakawa ne, bayi da bambanci a wannan fage. Idan kuka kalli wannan hoto, za ku ga hoto ne na wato shugaban Ivory Coast, shugaban ƙasansu. Ku kalle shi kwance a ƙasa, kamar yadda za ku ga hoton a ƙasa a haka. Za ku gan shi kwance, wanda yake nuna maka irin yadda addinin musulunci yake daidaita mutane a wasu mataki na bauta. Babu wani guri na bauta da aka bambanta shi tsakanin talaka da masu kuɗi. Wannan shi yake nuna maka addinin musulunci addinin Allah ne. Kamar yadda za ka ga kowane irin mutum in zai shiga masallaci zai cire takalmi, haka mai kuɗi haka talaka. Ba a tsara shigar da takalmi ga masu kuɗi masallaci ba, talaka su cire nasu. Haka wajen haɗa sahu, ba a yi sahun masu kuɗi daban ba da talakawa daban. Duka da gwamna da kowane irin mutum idan ya shigo masallaci, to ya wajaba ya haɗa sahu da kowane irin mutum da ke kusa da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Haka nan kuma idan an zo wato aikin hajji, shi ma ba a bambance tsakanin talaka da mai kuɗi. Dukkaninsu sukan haɗu ne saboda dukkaninsu bayan Allah ne, bisa faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa karamci a wajen Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. A wannan guri tsoron Allah ka kaɗai yake nuna kana da daraja, ba mulkin ka ba, ba suturar ka ba, ba bodyguard ɗinka ba, ba sauransu ba, ba duk wani matsayi da ka tanada na duniya ba, ba duk wani qualification da kake da shi ba, kawai attaqwa. Kuma idan ka duba irin kayan da ake sakawa, za ka ga kamar yana ƙara tabbatar maka da yanayin tsarin tashin kiyama idan aka haɗu a Arfa. Wannan Arfa ɗin da idan aka haɗu, yadda kowa ke tattaruwa a wannan guri, to yana kama da tashin kiyama. Kowa da fararen kaya, kuma kowa daga wannan farin kayan babu komai a jikinsa. Kamar yadda idan mutum ya mutu haka ake masa likafani, babu wando, iya farin likafani ba riga, haka za a rufe shi a je a binne shi. Sannan babu wata makabarta, kamar yadda za ga abin na da kusanci da tashin kiyama, babu wata makabarta ta masu kuɗi da kuma talakawa daban. Yau ana iya binne babban mai kuɗi yau a nan, gobe a binne talaka a kusa da shi, talakan da ya fi kowa talauci. Amma za ka samu ga kabarin mai kuɗi ga kabarin nan ba bambanci. To haka idan an je aikin hajji. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya buƙaci abin da yake buƙata a je aikin hajji shine wato a girmama sha'aninsa. Kamar yadda yake cewa zalika wa man yu'azzim hurmatallahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kaga abin da ake buƙata shine ka girmama hurumin Allah, ka girmama abin da Allah ya ce a girmama na sha'air ɗinsa. Kaga wannan yana ƙara tunasar da mu matsayin mu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wannan yana ƙara tunasar da mu wato komawa mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai zo ranar kiyama gaban Allah shi kadai, bai da wani mai su taimaka masa, kamar yadda kake ganin ana aikin hajji da sauransu. Kuma wanda yake ƙara bayyanawa duk waɗanda suke ba musulmi ba su fahimci addinin musulunci addini ne da yake daidaita kowane irin mutum mai daraja a fuskan bautawa Allah. Nan idan an zo harkar duniya ne kowa yake da daraja gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa rafa'ana ba'dakum li ba'din darajatin. Allah ya ce me liyattakhidha ba'dukum ba'dan sakariya, mun daga darajan wasu akan wasu. Wannan a harkar duniya kenan.
Amma a harkar lahira, wallahi ba wani mai daraja sai mai tsoron Allah. To shi yasa za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara kwaɗaitar da mu wayanda ba musulmi ba su fahimci addinin musulunci ta wannan fuska, addini ne mai tsarki. Na taɓa ganin wani ya ɗauko irin wayannan bidiyoyin da yake bai san tsarin abin ba, ya ga mutane a kwakwance a ƙasa, sai ya zo yana izgilanci, yana cewa ka kalli irin yadda ake corruption, mutane su biya sama da miliyan kaza, amma ka kalli yadda suke kwana. Tsammanin sa wajen da suke kwana kenan. Bai san cewa wannan wani part of ibada ba ne da Allah ya ce a yi domin a nuna maka ba wani mai daraja in ba Allah ba. Shi yasa kamar yadda kake ganin a lahira haka za a tashi khafidatur rafi'a. Mutumin da yake da daraja a nan duniya, a lahira za ka same shi zero ne. Saboda me? Tsoron Allah sa ta yi ƙasa, sai kuma Allah ya dankwafar da shi, kamar yadda Allah ya ce yu'faku anhu man ufik, wanda ya kauce wa Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana iya cire hannu a kansa. Sannan rafi'a, zaka samu mutane ran kiyama a nan duniya mutane ne kaskantattu, ba su da wata darajar da za na a zo a gani. Amma abin mamaki, yanzu a lahira zaka same su mutane ne masu daraja. Saboda me? Takawarsu da tsoron Allahnsu ya kai matakin da zai ba su dama su samu riski abin da suke so su riska. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Sannan a mataki na gaba, za ka ga cewa bayan Allah ya irin wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa a cikin hadisi, yake cewa za ka ga mutum a nan duniya mai daraja, ya yi kiba, ya yi teɓa, amma a ranar lahira Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gan shi mutum ne kaskantacce, wulakantacce. Nan kuma za ka samu mutum ne wanda yake da daraja a lahira, yake da kaskanci a duniya, a lahira kuma Allah ya ɗaukaka shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, yake cewa duk daɗin da mutum zai ji a duniya, wallahi za a nemo mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, wallahi idan aka sa shi a wuta na sakan ɗaya aka tambaye shi daɗin da ya ji a duniya, ya manta. Malam, ba ma sai an je lahira an saka a wuta ba. Malam, duk daɗin da ka ji, wallahi duk ran da wani bala'i ya same ka kan manta da wannan daɗin da ka ji. Sannan manzo Allah ya ce za a ɗauko mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, a ɗauke shi a ɗora shi a cikin aljanna na sakan ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a tambaye shi ya taɓa shan wahala a rayuwar shi, zai ce wallahi bai taɓa sha ba, saboda wannan daɗin ya mantar da shi duk wani wahala da ya sha a ina da ya sha a duniya. To mu sani cewa ya kamata mu ranga fifita abin da zai zama daɗi ne na dindindin domin ya mantar da wahalar da muka sha. To ya kamata kar mu ringa fifita jin daɗin da za mu yi na ɗan lokaci, mu je mu dawwama a wahala, mu manta da ɗan jin daɗin da muka yi a duniya. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sha yin magana kan wasu mutane ke cewa sun zaɓi duniya akan lahira. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, sai Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Da daman ku, Allah ya ce, kun fifita lahira, duniyar ku akan lahira, bayan lahira ita tafi tabbas, amma duniya ba ta tabbas, domin ta nuna rashin tabbas ɗinta a lokacin da kake ganiyarka a raba ka da ita. Ta nuna rashin tabbas ɗinta a lokacin da kake shirin ka ji daɗi, wani cuta ta same ka ta hana ka jin daɗin. Ta nuna rashin tabbas ɗinta kana kan mulki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'ika ya ƙwace mulkin ta hanyar karɓar ranka, ko kuma ya turo wani bawa ya zo ya sanadiyyar rushewar mulkinka. Ta nuna rashin tabbas ɗinta kana cikin jin daɗi da samartakanka, wata rana ka tsufa, abin da kake iya yi a lokacin da kake matashi yanzu saboda ka tsufa ta gagare ka. Ta nuna rashin tabbas ɗinta a lokacin da za ka ga mutum ya kai duk wani irin mataki a duniya, amma wata rana za ka zo ka gan shi ya zama abin tausayi. Aiko ta nuna rashin tabbas ɗinta a lokacin da kana da masoya da yawa, a lokacin da baka da shi kuma kowa ya watse ya baka. Aiko ta nuna rashin tabbas ɗinta. Wannan ko ya nuna rashin tabbas ɗinta a lokacin da za ka mutu, mutane su koma suna rigima akan abin da ka bari, ba kuma rigima akan abin da za su yi maka na alheri da za ka riska a lahira ba. Lallai duniya ta nuna rashin tabbas ɗinta. To shi yasa Allah ya ce man kana yuridu harthal akhirata, sai ce nazid lahu fi harthi, wa man kana yuridu harthad dunya, Allah ce nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ce duk mutumin da ya zama na cewa yana bidan wato al'amarin da ya shafi jin daɗin lahira ne, Allah ce sai mu ƙara masa sama da abin da yake buƙata. In mun ga daman mu ƙara mashi duniyar, mu bashi duniyar, mu bashi lahira. Idan har duniyar ya zaba, Allah ya ce za mu iya bashi duniyar, a lahira kuma bayi da rabo. Ko kuma daga ƙarshe ya 2-0, shi bai amfana da duniyar da aka bashi ba, sannan bai amfana da abin da ya kamata ya a lahira domin ya samu rabo ba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu, Ya kare mu. Irin waɗannan ranuka da suke zuwa su tafi shi yake nuna ya kamata mu ringa ƙoƙarin komawa ga Allah, domin yana nuna cewa tilkal ayyamu nudawwiluha bainan nasi. Ana nan ka ji babban sallah, ƙaramar sallah, komai biki ne, in an sa mai rana zai zo ya wuce. Haka wata rana kai ne zaka zo ka wuce. Yana da matuƙar muhimmanci mu gane wannan. Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari, sai Allah ya ce la ayatul li ulil albab. Allah ya ce lalle sabawan dare da yini, dare yayi, rana yayi, shekara ta zagayo, wata ya zagayo, sati ya Allah ya ce akwai aya ga mai hankali. Mai hankali ne zai iya gane hikimar da Allah ya sa yake haka, kuma da abin da ya kamata ya yi domin ya neman ma kansa mafita a lahira. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya amfanar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.